A karatun zamani akwai ilimin astrology, akwai ilimin astronomy. To ilimin astrology shine at-tanjim, shine wanda ya haramta. Ilimin astronomy shine ilmul falak, shine wanda ya halatta. Ya bambancin su yake? Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wabin najmi hum yahtadun. Allah ya sanya wa mutane taurari don taurari su rinka shiryar da su. To akwai waɗanda taurarin sanadiyar su waɗansu za su shiri zuwa hanyar Allah, akwai waɗanda kuma za su shiri zuwa hanyar shaiɗan. Domin akwai wanda shiriyarsa ba zuwa hanya ta gaskiya ba ce, hanyar shaiɗan ce. Kamar da Fir'auna da kansa yake cewa wa ma ahdikum illa sabilar rashad.
Wani yana ce yana shiriya, amma shiriyarsa ta barna ce.
To wannan darasin mun ɗauke shi da muhimmanci ne saboda akwai abubuwan da suka shafi aƙida. Kuma akwai mutane da yawa da suke ɓata wajen kasa gane bambancin astronomy da astrology. Wanda ya sa mutane da yawa sukan iya sauraron wai masu ilimin taurari waɗanda za su iya sanin su gaya maka me zai faru, me ya faru, me ke faruwa. Ina fata ana fahimta. To saboda mu rabe tsakanin zare da aba, mu gane wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. Su taurari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi a cikin kitabar tafsir, yana fassara ayoyi daga cikin waɗannan ayoyin da suke magana akan taurari. Sai ce khalaqallahu an-nujuma li thalath. Allah ya halicci taurari ne da abubuwa guda uku kamar yadda ya faɗa a Alƙur'ani. Manufa ta farko, ya ce mana ya halicci taurari ne domin su zama ado wa sama, ya ƙawata sama da su, saboda da rana baka buƙatar ƙawata ado wa sama saboda rana tana sama. Amma da dare idan ka ɗaga kai sama ba za ta yi kyan gani ba idan babu haske a ciki. To tunda Allah ya sanya dare ya zama lokacin duhu don a huta, domin in ya ci gaba da haska wurin ba za ka samu lokacin da za ka huta ba. To sai Allah ya sa a kashe wuta, sai rana ta tafi a garinku, ta fita a wani wurin ku ba. To amma daidai lokacin da ku kuke cikin duhu, to sai saman kuma a madadin ta zama muku ba ta da kyan gani, to sai Allah ya watsa waɗannan taurarin, sai sanya musu suna kyalli saboda saman ta muku kyau. Sai kaga in ka ga kwalliyar sama ka san ta fi kwalliyar gidanka. Amma kuma sai Allah ya sa hasken su inda zaka je kusa da su ya fi ƙarfin abin da idonka zai iya gani. Amma Allah ya nesanta su, sai ya zama a ƙasa baka ganin hasken, in ka ɗaga kai kuma sai ya zama kwalliya ce. Abu na biyu na amfanin su shine waɗannan taurarin akwai waɗanda Allah ya sanya su ko daga cikinsu su zama kariya wa sama daga shaiɗanu, waɗanda da su ake amfani a matsayin harsashi don a rinka harbin shaiɗanun da suke tafiya domin su rinka sato bayanai na sirrin sama. An fahimta? Sannan abu na uku shine wannan ayar abin da ta faɗa, Allah ya sanya taurari ne domin a rinka shiriwa ɗan adam ya rinka ɗaukar su a matsayin hanyar da zai shiryu a tafiye-tafiye da yanayi da sauran ilimin muka irin wanda ɗan adam zai iya amfana da shi a kimiyyance. A karatun zamani akwai ilimin astrology, akwai ilimin astronomy. To ilimin astrology shine at-tanjim, shine wanda ya haramta. Ilimin astronomy shine ilmul falak, shine wanda ya halatta. Ya bambancin su yake? Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wabin najmi hum yahtadun. Allah ya sanya wa mutane taurari don taurari su rinka shiryar da su. To akwai waɗanda taurarin sanadiyar su waɗansu za su shiri zuwa hanyar Allah, akwai waɗanda kuma za su shiri zuwa hanyar shaiɗan. Domin akwai wanda Shiriyarsa ba zuwa hanya ta gaskiya ba ce, hanyar shaidan ce. Kamar da Fir'auna da kansa yake cewa wa ma ahdikum illa sabilar rashad.
Wato wani yana ce yana shiriya, amma shiriyarsa ta barna ce.
To wannan darasin mun ɗauke shi da muhimmanci ne saboda akwai abubuwan da suka shafi aƙida. Kuma akwai mutane da yawa da suke bata wajen kasa gane bambancin astronomy da astrology. Wanda ya sa mutane da yawa sukan iya sauraron wai masu ilimin taurari waɗanda za su iya sanin su gaya maka me zai faru, me ya faru, me ke faruwa. Ina fata ana fahimta. To saboda mu rabe tsakanin zare da aba mu gane wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. Su taurari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi a cikin kitabar tafsir, yana fassara ayoyi daga cikin waɗannan ayoyin da suke magana akan taurari. Sai ce khalaqallahu an-nujuma li thalath. Allah ya halici taurari ne da abubuwa guda uku kamar yadda ya faɗa a Alƙur'ani. Manufa ta farko, ya ce mana ya halicci taurari ne domin su zama ado wa sama, ya ƙawata sama da su, saboda da rana baka buƙatar ƙawata ado wa sama saboda rana tana sama. Amma da dare idan ka ɗaga kai sama ba za ta yi kyan gani ba idan babu haske a ciki. To tunda Allah ya sanya dare ya zama lokacin duhu don a huta, domin in ya ci gaba da haska wurin ba za ka samu lokacin da za ka huta ba. To sai Allah ya sa a kashe wuta, sai rana ta tafi a garinku, ta fita a wani wurin kuma. To amma daidai lokacin da ku kuke cikin duhu, to sai saman kuma a madadin ta zama muku ba ta da kyan gani, to sai Allah ya watsa waɗannan taurarin, sai sanya musu suna kyalli saboda saman ta muku kyau. Sai kaga in ka ga kwalliyar saman ka san tafi kwalliyar gidanka. Amma kuma sai Allah ya sa hasken su inda zaka je kusa da su ya fi ƙarfin abin da idonka zai iya gani. Amma Allah ya nesanta su sai ya zama a ƙasa baka ganin hasken, in ka ɗaga kai kuma sai zama kwalliya ce. Abu na biyu na amfanin su shine waɗannan taurarin akwai waɗanda Allah ya sanya su ko daga cikinsu su zama kariya wa sama daga shaiɗanu, waɗanda da su ake amfani a matsayin harsashi don a rinka harbin shaiɗanun da suke tafiya domin su rinka sato bayanai na sirrin sama. An fahimta? Sannan abu na uku shine wannan ayar abin da ta faɗa, Allah ya sanya taurari ne domin a rinka shiriwa ɗan adam ya rinka ɗaukar su a matsayin hanyar da zai shiryu a tafiye-tafiye da yanayi da sauran ilimin muka irin wanda ɗan adam zai iya amfana da shi a kimiyyance.